'Yan ta'addan nan duk ba wai gajiya suke ba, suna nan suna kan aikinsu, amma tare mu haɗa kai za mu samu nasara. Ai muna maganar nasarar da aka samu ya yi yawa, baki ma ba zai iya faɗi duka ba. Mun dai gode ma Allah cewa dukkansu suna kan aiki yadda ya kamata. Mun gode ma shi kuma shugaban ƙasa yadda yake ba da kuɗi, yake approving yadda ake siyan ships da za a yi amfani da su. Kaga jiya da suka yi lokacin da aka yi ranar Litinin da aka buɗe, kaga ship ship da yawa da suka zo, ba na Najeriya ba kaɗai ma, har da ƙasashen da ke kusa da mu. To abin da muke so kenan, haɗa kai, haɗa kai tare duk za mu iya samun maganin wannan tashin hankalin da ake yi, wannan ta'addancin da ake yi. Ko kan ruwa ma akwai ta'addanci. To wannan task force ɗin da aka yi setting up shine zai taimake mu ya tabbatar cewa ruwanmu mun riƙe, an hana mutane da ke zuwa daga waje su zo su yi muna sata, masu satan kifayenmu, masu satan nasarorin da muke da su cikin ruwa, da hada su petrol da suke zuwa su shiga su kwashe su wuce. To kuma mun gode yadda ƙasashen da ke tare da mu su ma sun miƙa wuya, sun nuna mana cewa su ma suna tare da mu. Mun gode musu. Kuma su sojojin ruwa kuma mun ce musu mun gode, kuma Allah ya taimake mu duka.
An ƙaddamar da runduna ta musamman domin yaƙi da masu garkuwa ko kuwa ɓata gari akan ruwa, daidai lokacin da Najeriya ta kwashe sama da shekaru 5 a ruwanta ba a yi ta'adi ba.
Haka haka.
Amma a wasu sassa ana dan fama da matsaloli. Kamar me minista zai ce dangane da ƙoƙari da hukumomi suke yi domin ganin an kawo sauƙi dangane da matsalolin tsaro da wannan ƙasa ke fuskanta?
Eh, to kaga aikin da su suke kan ruwa shi yasa ya taimake mu, yadda kace shekaru wajen 5 ba a samu wani abu. To ba mu son abin ya fara ne, don su waɗannan masu sace-sacen ba gajiya suke ba. To mu ma bai kamata mu ga cewa don mun samu shekara 5 sai mu je mu yi bacci ba. Dole za mu ci gaba da aiki. Sannan yanzu muna miƙa wuya inda wuraren da ba a yi, inda babu kowa. Shi yasa in mun haɗa kai tare da sauran ƙasashen da ke kusa da mu, za mu samu yaɗuwa kuma za mu samu nasara a cikin abubuwan. Sannan cikin ƙasa kuma duka, na farko mun gode ma Allah da yake ba mu nasara, mun gode ma 'yan Najeriya da taimakon da ake ba mu, gudunmuwan da ake muna. Roƙonmu kada a gaji. 'Yan ta'addan nan duk ba wai gajiya suke ba, suna nan suna kan aikinsu, amma tare mu haɗa kai za mu samu nasara.